Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Khadija Maman Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku, mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Mami ta je fuskar ta ɗaure tamkar bata taɓa sanin wani abu wai shi dariya ba. Hararar da Mami ta watsa wa Zainab shine ya sanya cikinta ya wata muguwar yamutsawa. Da sauri Zainab ta dafe cikin nata tana faɗin, "Wash." Tsaki Mami ta ja tare da faɗin, "Cikin masifa."
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Wato ciki gare ki shine kike ɓoye shi don kar mu sani. To yau ba sai gobe ba zan sa likita ya zubar da shi. Domin ban shirya haɗa jini da ke ba. Mami tana maganar ne tana latsa waya. Cema likitan ta yi ya zo, tana son ganin sa yanzu nan. Daga haka ta kashe wayar. Ke, wa kika sanar a gidan nan kina da ciki? Tana dafe da cikinta, wasu hawaye na zubowa masu zafi. Girgiza kai ta yi alamun a'a, babu kowa. Good, Mami ta yi maganar cikin farin ciki da alamun za su gama aikinsu babu wanda ya sani. Babu damuwa, likitan ya ƙaraso, Alhaji ya masa jagora ya zuwa cikin falo. Mami suka fito, Zainab tana biye da su a baya. Gaisar da Mami likitan ya yi, bayan ta gama amsawa ta gaya masa dukkanin bukatunta. Da mamakinsa likitan ya tambaye ta, "Hajiya, zubar da ciki kuma? To me yasa za a zubar da shi?" Harara Mami ta watsa ma likitan, "Kaga, ba fa tambaya na ce ka yi min ba, ka kula. Ga ta nan, ba na buƙatar cikin ya sake kwana a jikinta." To, likitan ya amsa tare da kallon Zainab, wadda ga baki ɗayanta duk ta bi ta tsure, tana karanta dukkanin wata addu'a da ta sani a bakinta. A nutse likitan yake kallonta, sannan daga bisani ya ce mata, "Malama, watan cikin jikinki nawa?" Ba don komai ya tambaye ta ba sai don shi ma baya buƙatar zubar da cikin. Shi kansa baya buƙatar zubar mata da cikinta. Zainab ta yi magana murya na rawa ta ce, "Watansa 7. Ni ma dai kallon da nake yi masa kenan, domin gashi nan cikin ya fito ras. Zubar da shi na iya zama babbar matsala." Ban gane matsala ba, Mami ta saurin tambayar shi tare da katse shi akan maganar da yake. Eh, zubar da shi na iya jawo matsala domin wajen cire shi ana iya rasa su dukansu. Don haka ina mai baku shawara da a bar mata cikinta ta haifi kayanta. Wani tsaki Mami ta ja tare da tambayar likita, "Anya kuwa dakta ka san aikinka? Ta ya za ka ce cire ciki na iya janwowa a rasa su dukansu? To wani shegen ne ma ya ce ma muna da buƙatar rayuwarta? In za ka yi aiki ka yi, ko nawa ne za mu baka." Likitan ya saurin katse ta, "No, hajiya, wannan aikin ba zan iya ba, gaskiya ku nemi wani." Yana gama faɗin maganar ya fice daga cikin falon, zuciyarsa cike da tsoro, yana nazari akan hali irin na Hajiya Asama'u. Sororo Mami ta tana biye da shi da kallo, abin ya matuƙar bata mamaki tare da ɗaure mata kai. Shi dama Alhaji kwanciya bai wani san yadda suka yi ba, don har bacci ya soma ɗaukansa. Can yi magana tare da faɗin, "Ki bi komai Mami a sannu," daga haka ya sake komawa baccinsa. Ya ƙarasa maganar ne a kasalance, ita kuwa Zainab ta yi wata sassanyar ajiyar murya da Allah ya kiyaye ta daga sharrin Mami. Godiya ta ci gaba da yi wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ni dakta ya wulaƙanta? To wallahi sai na ɗauki mataki a kansa, sai na nuna masa bani da mutunci. Sai kuma Mami ta koma kan Zainab. Ke kuma bari ki ji in gaya miki, idan har kika kuskura wani ya san da cikin nan, to wallahi sai kin gane kuranki, ciki kuwa har da Fatima. Don haka ki rufa wa kanki asiri, kada ki bari kowa ya san kina da ciki. Daga yanzu har zuwa lokacin da zan san yadda zan yi da ke. Fuhu Mami ta fice daga cikin falon tana ta uban huci. Shiru Zainab ta yi, amma duk da haka hawaye na ci gaba da fita daga cikin idanunta. A sanyaye ta ja kafarta a hankali ta koma ya zuwa bedroom ɗinta. Kwanciya ta yi akan gado tana ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya kare ta daga sharrin Mami. Mami da Alhaji suna zaune a falo suna firarsu mai daɗi.
Gyara zama Alhaji cikin damuwa da nuna alamun ɓacin rai. Mami, wallahi ina tsoron kada haƙƙin yarinyar can ya kama mu. Wani irin haƙƙi kuma? Eh, ina nufin saboda cikin da yake jikinta. Ko babu komai cikin da ke jikinta jinina ne, bai kamata mu wulaƙanta shi ba. Kuma kasa ƙarasa maganar yayi saboda wata uwar harara da ya ga mami ta bankaɗa masa. Ina jin ka ubana, wato ni zaka zauna kana jawo wa hadisi, anya kuwa baka fara son yarinyar can ba? Mami bata jira amsarsa ba ta ci gaba da cewa, to in ma son ta kake sai dai ka mutu, muddin ka sake kallon waccan yarinyar da sunan soyayya ko kuma tausaya mata. To tabbas ina mai tabbatar maka sai na ɓata maka rai. Allah ya baki haƙuri mami. Tsaki kawai ta sakar masa ta tashi ta fice ta bar masa falon. Girgiza kai kawai yayi cikin takaici domin har ga Allah yanzu Alhaji ya fara tausayawa Zainab. To amma babu yanda zai, dole ne ya bi umarnin mahaifiyar tasa. Tun daga wannan ranar bai sake yi wa mami maganar Zainab ba kuma bai sake zuwa wajen Zainab ɗin ba. Ɓangaren Zainab ma tun bayan da haka ta haɗa su da mami babu wanda ya sake zuwa Zainab akan maganar cikin. Ita dai Zainab abu ɗaya kawai take tunani. Wataƙila mami ta rabu da ita ne har zuwa lokacin da za ta haihu kafin ta ɗauki mataki, kamar yadda mami ɗin ta faɗa a baya. Kamar yadda mami ta bata umarni, haka Zainab ta ci gaba da bin umarnin mami na sanya hijabi. Kullum Zainab tana cikin babban hijabi. A ɓangaren aiki kuwa haka ya kasance babu sauƙi. Kullum yinsa take yi ga ciwon baya ga kuma ciwon mara da suka addabe ta. Komai cikin dauriya Zainab take yinsa, babu wanda ya san tana da ciki har kawo yanzu, hatta ita kanta Fatima. Duk da cewa dama mami ta hana Fatima zuwa ɓangaren Zainab. Amma duk da haka Zainab ɗin tana zuwa a ɓoye sai dai ba sa daɗewa. A haka har cikin Zainab ya shiga watan haihuwa. Takaicin Zainab ɗaya shine gashi bata sai komai ba na dangane da ɓangaren haihuwar. Ta rasa kuma ya za ta yi. Zainab tana da kuɗi a hannunta amma kuma babu wanda za ta baiwa kuɗin ya siyo mata. Don haka ya sanya ta ta haƙura ta fawwala wa Allah Maɗaukakin Sarki. Yau ta kasance ranar Juma'a ce. Tun asuba Zainab take fama da ciwo, amma a haka ta shiga ya zuwa falon mami, ta kuma fara aikinta kamar yadda take yi kamar kullum. Ita kaɗai ta san abin da take ji. Da ƙyar ta samu ta kammala aikin sannan ta nufi ɓangarenta. Zainab tana aikin tana yi tana cije leɓe. Duk wannan abu da Zainab take yi mami tana kula da ita kuma ta san haihuwa ce ta zo. Sai dai a zuciyarta tana ji cewa ba ta da imanin da za ta taimaka mata. Cikin sauri ta kira layin Alhaji tare da bashi umarni da ya zo da gaggawa tana buƙatar ganinsa. Zainab kuwa a falo kafarta ta cike ta ƙi gaba ta ƙi baya. Ya Rabbi, Zainab ta furta cikin wata iriyar murya. Nan da nan gumi ya fara keto mata ta kowane sashe na jikinta. Cikin wannan hali da take addu'a kawai take Ubangiji Allah ya sassauta mata domin ba ta jin za ta iya rayuwa. Yanayin irin azabar da take ji, ji kawai take a ranta mutuwa za ta yi. Allah dai ta ci gaba da ambato cikin irin yanayin da take ciki, da haka har ciwon ya ɗan lafa mata kaɗan. Jikinta ne ba ta cewa akwai wani a cikin falon, a razane ta ɗago idanunta, fes ta sauke su akan Fatima, wacce ke tsaye tana ta famar zubar da hawaye. Dan ganin irin halin da Zainab ɗin take ciki. Murmushin ƙarfin hali Zainab ɗin ta sake tare da tambayar ta, lafiya kuwa sista? Babu lafiya, Fatima ta faɗa tana nufo inda Zainab ɗin take. Me ya same ki? Zainab ɗin ta tambaya tana cike da mamaki duk kuwa da irin halin ciwon da take ciki. Abin da ya sa ki cikin wannan halin nima shine ya same ni. Ko kafin Zainab ta yi magana Fatima har ta ci gaba, sista me yake daminki? Wani irin ciwo yake daminki? Limshe ido Zainab ta yi cikin wani sabon ciwo da ya taso mata da ƙyar ta iya magana cikin wahalalliyar murya sannan ta iya ce mata sista naƙuda nake. Cikin mamaki Fatima ta zaro idanu tare da tambayarta, ban gane naƙuda ba, sista, dama kina da ciki ne? A hankali Zainab ta wa Fatima komai, kuka suka sa tare. Fatima ta tambaye ta me yasa baki sanar da daɗi ba? Mami ta hana ni kuma ina tsoro. Fatima kallon Zainab take cike da tausayawa, wannan wace irin mugunta ce? Anya mami da yaya Alhaji suna da imani kuwa? To uwar iya yi.
Aike kina da imani ko? Tashi ki bar min gurin nan ko in yi ƙasa-ƙasa da ke. Munafuka kawai. Idan na ji magana nan a wajen wani, wallahi sai ranki ya ɓaci. Kin ji na gaya miki ko? Cikin zafi take maganar. Fatima ta fita daga falon jikinta a sanye, zuciyarta cike da tausayin Zainab. Shi kuwa Alhaji bai tsaya jin abin da Mami ke faɗa wa Fatima ba. Wajen Zainab ya nufa hankali tashi, musamman yadda ya ganta tana ta famar zufa da juyi. Mami, please ki taimaka a kai ta asibiti. Asibiti? Wa zai kai ta asibitin? Mu za mu kai ta Mami, please kada 'yar mutane ta mutu. Ki taimaka Mami. Please and please Mami, ki taimaka. Cikin hawaye Alhaji yake roƙon Mami wadda ko kallon inda yake ba ta ba. Har sai da Mami ta ji ya shiru sannan ta dube shi, ka gama? To ai ban kira ka ba don ka tausaya mata ko ka taimaka mata. Na kira ka ne don ka rubuta mata takardar saki. A firgice Alhaji ya kalli Mami, bakinsa har yana rawa. Saki kuma Mami, wani irin saki? Mami ta maimaita masa, sakin aure. No Mami, ba zan iya sakinta a cikin wannan halin da take ba. Kai, Mami ta daka masa tsawa. Wannan umarni ne nake baka, ba shawara ba ce. Don haka ina umartar ka ya zo ba sai an jima ba. Please Mami. Wani mari da Mami ta watsa masa ne ya hana shi ƙarasa maganar. Wallahi Abdullah, idan baka yi abin da na ce maka ba to zan tsine maka. Zuwa wannan lokaci Zainab har ta nemi ciwon da ke damunta ta rasa, domin ya zuwa yanzu Zainab ta daina tsoron Mami ta koma mamakinta. Muryar Alhaji ta ji yana magana cikin rawar murya yana cewa, Zainab, ni Abdullah na sake ki saki ɗaya bisa umarnin mahaifiyata. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon yana kuka tamkar dai ba namiji ba. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.